ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 187, yau 10 ga watan 4, watan Rabi'u Sani, bayan shekarar hijira 1444, yau 5 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara 2022. Yau za mu tashi sabon babi a wannan karatu namu, littafin Nail Autar na Imam Shaukani rahimahullah. Mana ce bab jawazul inhirafi an yamin wa shimal, babin da yake bayani akan shar'ancin ko shari'ar da ta tabbatar da cewa lallai ana so liman idan ya sallame daga sallah, shi da mamu, bacin ya dan bada wani lokaci kalilan wanda malam zai mana bayani insha Allah, to lallai ya halatta ya karkato ta ɓangaren dama ko ta ɓangaren hagu. Yau malam zai ba mu sabanin malamai akai cewa wanne ne yafi, daman ne ko hagu, ko kuma ya danganta. Malam ya fara da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi. Qala, ya ce: la yaj'alna ahadukum lish-shaytani shay'an min salatihi. Kada ɗayan ku ya sanya wani abu ga shaiɗan, ko kada ɗaya daga cikin ku ya sanya wani rabo ga shaiɗan a cikin sallarsa. Wato sallar ta kasance ta Allah ce gabaki ɗaya, tun daga kabbara har sallama da dukkan abin da yake da alaka da ita. Kada shaiɗan ya samu rabo ya shiga ciki ya bata maka ita. Yace yara anna haqqan alaihi alla yansarifa illa an yamini. Yana ganin cewa lallai wajibi ne ga wanda yake sallah ya ɗauka cewa wajibi ne sai ya karkato ta ɓangaren dama. Wato kada ka da wajabta wa kanka in zaka juyo ka juyo ta dama. Wannan ra'ayin wane ne? Abdullahi dan Mas'ud. Yace laqad ra'aytu Rasulullah sallam kathiran yansarifu an yasari. Yace sau da yawa na gama sallam idan zai juyo yana karkatowa daga ɓangaren hagu. Wa fi lafzin, an lafazi yake cewa aktharu insirafihi an yasari. An sallam yana yawaita karkacewa, yana limanci ya karkace ta ɓangaren hagu. Rawahul jama'a, jama'a suka rawaito wannan hadisi, illa Tirmidhi, banda Tirmidhi. Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa. Wannan gudu a zai khalifa ta gudu a dinga taɓa masu bacci. Mujallai na shafi na 459. Haka Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 859 ko da 52. Imam Muslim, hadisi mai lamba 707. Haka Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi mai lamba 1042. Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra nasa, mujallai na 3, shafi na 81. Ibn Majah da hadisi lamba 930. Wannan hadisi ne ingantacce, amma mawqufi gawa Ibn Mas'udin. Sannan ya ba mu abin da ya gana wajen ma'aikin sallam. Ya faɗi ra'ayinsa, kada mutum ya ɗora wa kansa abin da shi ɗan zai samu rabo a cikin sallah. Wato mutum ya sanya wani abu wajibi wanda yake ba wajibi ba. Mutum ya ɗauki wata ɗabi'a a cikin sallah, kamar alga misali, mutum kullum ya da sallah sai ya harɗe ya yi zaman sarki, haka mai da al'adarsa. Ko kuma idan ya sallame sai ya dafe ɓangaren dama ko ɓangaren hagu. Ko kullum ya ɗaya sallah sai ya tafi jikin al'amudi fila ya jingina, haka al'adarsa take. Ko kuma kullum idan ya ɗaya sallah sai miƙe ƙafafunsa guda biyu yana curin alƙibla, ya mai da wannan ɗabi'arsa kullum in yi sallah haka zai yi. To lallai yake cewa wannan shine rabon shaiɗan, rabon shaiɗan. Sannan daga cikin irin abubuwan da ake yi, mutum idan ya yi sallah ya haka da ‘yan hannayensa, ya sanya tsakanin cinyoyinsa guda biyu. Ko kuma in za a yi sallah shi ma mutum ya tsaya ladabi ya riƙe hannunsa, shi ma mutum ya mai da shi sunna ko wajibi, to ya karkace. Ko ya tsaye da su a gaba ko mai da su a baya, ya ɗauka cewa in wannan shine tsayuwar sallah, to wannan ba shine tsayuwar sallah, ko tsayuwar jiran liman ko tsayuwar a tada ya kama. Sai dai mutum ya a bisa ɗabi'a, Ba dan ya mai da shi addini ba. To dan mutum ya mai da shi addini ko wajibi, to ya ba wa shaidan dama ya shigo cikin sallarsa, shaidan ya samu rabonsa. Sai kawo mana hadisin da ya gani cewa ya gama sallam yana yawan karkacewa zuwa ga hagu, wanda za mu ji bayanin da ya sa Malam Ibn Mas'ud ya faɗi wannan bayani. Me yasa ya faɗa? Saboda ya ga sun ɗauka sun mai da dama shine wajibi. To sai nuna sallam yana karkacewa ta hagu, hakan ma an fi so a bisa fahimtarsa. Malaika hadisi na biyu, hadisin Anas, Allah ya ƙara da a gare shi, kala ya ce, sai faɗi kishiyar abin da Abdullahi da Mas'ud ya faɗa. Yace aktharu ma ra'aitu Rasul sallam yansarifu an yamini. Yace mafi yawan lokuta na fi ganin sallam yana karkacewa ta ɓangaren damansa. Haga wannan bidab kishiyar abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, shi ce mafi yawa daga hagu, can shi kuma Anas ya ce mafi yawa daga dama. Hadisin Ibn Mas'ud rawahul jama'a, Ahmad wa Bukhari da Muslim illa Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah da Nasa'i sun rawaito. Wannan kuma hadisin na Anas rawahu Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 708, haka Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra mujallal na 3 shafi na 81. Hadisi ne ingantacce. Hadisi na uku shine hadisin Qabisa ibn Hilib an abi, Allah ya kare da a gare su baban da dan. Kala ya ce kana so an sallam ya ummuna, an sallam ya kasance yana limantar mu a bisa sallah, fa yansarifu an janibaihi. Sallam yana iya wato sallamewa cikin sallah ya karkauta ɓangaren duk ɓangaren guda biyu, janibaihi jami'an dukkaninsu, ala yaminihi wa ala shimali. Shi wannan kai kace ya hada hadisan guda biyu, hadisin Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa ai hagu, da hadisin Anas da cewa ai dama. Sai sallam duk yana yi guda biyu. Idan ya da sallah yana karkatowa ta ɓangaren sa guda biyu, ta dama da ta hagu. To wannan ba ma fahimta cewa zai karkato ta hagu sannan ya karkato ta dama a lokaci ɗaya, a'a, sai dai wani lokacin ya da dama, wani lokacin kuma ya ta hagu sallallahu alaihi wasallam, yadda za mu ji hikimomi game da wannan. Hadisin sa bai kai nasu ƙarfi ba, tunda rawahu Abu Dawud a cikin Sunan hadisi mai lamba 1141 da Ibn Majah a cikin Sunan ɗinsa hadisi mai lamba 929. Haka Imam Tirmidhi ya rawaito shi, bai rawaito wancan ba amma ya rawaito wannan a cikin Sunan ɗinsa hadisi mai lamba 301, ya ce hadisun hasan. Wa qala, ya ce sahha al-amrani an sallam, inji Imam Tirmidhi. Daga cikin fa'idar Sunan Tirmidhi yana ƙaro bayanai masu fa'ida daga cikin irin wannan bayani cewa lallai hadisi ya inganta an sallam yana karkacewa daga ɓangaren dama, daga ɓangaren hagu, duk wani ya tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam. To kar ka dinga yin wani ka bar wani. To amma za mu je da Imam Shaukani a ƙarshen ƙarshe zai rajjaha na dama, zai rajjaha na dama. Kuma hadisin makaranta wancan lokaci wani sahabi ke cewa mun kasance muna son sallam, muna so mu zauna a ɓangaren dama, sallam in yi da fuskar sai kalle mu. To haka wannan hadisi na cewa sallam yana yawan yin dama. To amma za mu ji kishiyar haka insha Allah. Imam Shaukani rahimahullah ke ce al-hadith al-thalith, hadisi na uku wanda aka kawo, ya ce hasanahu Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta shi ko ya mai da shi hasan, ya kyautata shi, wa sahahu Ibn Abdul Barr fil Isti'ab. Littafi ne mai kyau na Ibn Abdul Barr al-Isti'ab. In ka duba sunan littafin al-Isti'ab fi ma'rifat as-sahaba, mujallal na 4 shafi na 110, raqam tarjama shine 2739. Wa zakarahu Abdul Baqi ibn Qani' fi mu'jami. Abdul Qani ko Abdul Baqi ibn Qani ya sanya shi a cikin mu'jam ɗinsa min turuqin muta'addida, ta hanyoyi da dama. In ka duba Mu'jam as-Sahaba mujallal na 3 shafi na 198, tarjama mai lamba 1176. Wa fi isnadi Qabisa ibn Hilb wa qad wahahu ba'dhum bil jahala. Wannan Qabisa wani suna ganin cewa wato yana da jahala, walakinahu wathaqahu Ijli, sai Imam al-Ijli ya wathaqa shi da Ibn Hibban. Wa man arafa hujjatan ala man lam ya'rif, kaga wanda ya sani hujja ce akan wanda bai sani ba. Wannan ka'ida ce ta usulu, idan wani ya kore wani ya tabbatar, sai a ce to wanda ya sani sanin da yayi hujja ce akan wanda bai sani ba, saboda sani ƙarin ilimi ne, kuma ƙarin ilimi maqbul ne, abin karɓa ne, Ba abin jefarwa ba ne. Wa fil bab, a cikin wannan babi da yake magana akan wannan magana a sallam yana karkatowa dama ko hagu bayan idar da sallah, hadisin Abdullahi bin Amr a wajen Ibn Majah da lafazin Raju sallam yantaqilu an yaminihi wa an yasarihi fi salah. Abdullahi bin Amr al-As yake cewa sallam yana karkatowa bayan idar da sallah ɓangaren dama ko ɓangaren hagu bayan idar da sallah. Haka shi ma kawo hadisin da ya tabbatar da jam'i akan hadisai guda biyu na Anas da Ibn Mas'ud. Sai Imam Shaukani ya ɗauki bayanai game da ma'anar kalmomi, ya ce qawlu fil hadith al-awwal, faɗin sa a cikin hadisi na farko, shay'an min salatihi, wato kada ka bar shaɗan ya ɗauki wani abu daga cikin sallar. To wannan yaki ne gare mu, babu inda shaɗan yake ƙoƙarin cin galabar bawa fiye da sallah. To da yana ganin tabbas ba shi yake gani ba, wannan shine tabbaci, shine hakika, duk wanda ya ci nasara a cikin sallah sai ya ci nasara. To ba inda shaɗan yake yaki ya ci nasara ya yi ɓanna ga bawa sai a cikin sallah. Shi za mu ga Allah ta wata da lulufinsa da rahamarsa ya sanya mana makarai kafin sallan. Duk abin da za mu yi a cikin sallah na kore shaɗan ce. To amma da yake mugu ne, almiri ne, ba shi da kirki, sai ya dawo. Na farko za a kira sallah, yana jin kiran sallah zai tafi a guje, ina zubar da iska ɗir ɗir ɗir, yana zubar da iska har sai an gama kiran sallah zai dawo. Ba so ji an ce Allahu akbar. Sannan bina ala zalik ta da iqama ita ma, tunda kiran sallah ta da iqama duk tafiyarsa. Idan an kabbara Allahu akbar aka yi shiru sai ya dawo, sai dinga sawa bawa wasu wasi a cikin sallarsa. To kai ƙoƙari kar ka bar shaɗan ya ribace ka a cikin sallarsa, kada ya kwashe maka lada, kada ya kwashe maka alkhairan da suke cikin. Mana ce fi riwayatin Muslim, a wata riwaya ta Imam Muslim wanda ya rawaito hadisi mai lamba 89 da kuma 707, ya ce juz'an min salatik, kar ka ba shi dan wani juz'i na cikin sallarka, kar ka ba shi. Akwai shaɗan da zai zo yana jin kana jansa, yana jan ka zuwa labarai kana dawowa cikin sallah, yana jan ka ka fita kana sake dawowa. To wannan jihadi ne mai kyau. Da mai mujahada shine kai struggling, a ja ka ka jawo, haka ce nasara. Abinda ba ma so shine a ja ka ka jawo, a ja ka can yi janye ka ka tafi yawo. Kana Kano ka tafi Bangkok, ka tafi can India ko China ko can America, ko mutum ya tafi kasuwa yan kaba san kayan miya, ana sallah ya tafi kayan miya, ai an yi ba yi ba. To mafi sharri shine mutum ya tafi ma wajen sabon Allah ana sallah, haka ma bai san ma inda yake, ya manta da sallarsa, ya manta da darajar sallarsa, ya manta a gaban wa yake, ya tafi sabon Allah. To Allah ya kiyashe mu. To lallai mutum ya dinga jajircewa, wannan shine imani. So in ka saba jajircewa wajen sabon Allah kana ki a jaka kana ki, to sai kaga Allah baka nasara akan shaidan. Ya baka nasara wajen mutuwa, lokacin shaidan zai zo ribaci mutum, nan ma shaidan ya fi zuwa ya kai farmaki, ya tafi da zuciyar bawa, bawa ya mutu babu kalmar shahada, abin da yake so kenan. To idan ka saba jajircewa wajen yaƙi da shi a cikin sallah da wajen saban Allah kana ƙi, sai ga Allah taimake ka wajen wannan, ka ci nasara akan shaidan, ka samu kalmar shahada. Allah ka samu dace. Qawlu faɗin sa yura, mana ya ce ko yara bi fathi awwalihi, wato yara kenan, ai yu'taqadu, wato ana zaton cewa, wa yajuzu ad-dammu, za a ce yura ana zato, ai yudhannu. Qawlu faɗin sa inna haqqan alaihi, mana ce huwa bayanul mujmal fi qawlihi la yaj'alanna, shine bayani game da abin da aka dunkule cewa lallai zai sanya. To me zai sanya? Ai haqqan alaihi, shine wajibi ne akan sa. To kada mutum ya maida wannan aiki na sallah zama wajibi. Abin da asalam ya zo da shi a cikin sallah wajibi ne mai da shi wajibi, amma haka kawai ka fito da kanka wani tsari a cikin sallah kamar da shi wajibi, to wannan bai dace ba. Ibn Mas'ud yake cewa wannan shine rabon shaitan. Qalu faɗin sa wa alla yansarif, ai yara anna adam al-insirafi haqqun alai. Mutum yake ganin cewa idan bai karkato ta ɓangare kaza ba, ko kuma yi ta ɓangare kaza shine wajibi a gare shi, to wannan ya kauce. Ma ce zahiru qawlihi fi hadith Ibn Mas'ud aktharu insirafihi an yasari. Sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi yawan karkacar da yake daga hagu yake karkacewa. To kada mutum ya ɗauka cewa shi ta daman nan shine wajibi, in bai ta dama ba ya kauce. To hakika Yayi tsanani, yayi tsanani. Amma ya ɗauka abin yau da gobe, yau kai wannan, gobe kai wannan. Wa qawlu fi hadith Anas, faɗin sa a cikin hadisin Anas da ya gabata, aktharu ma ra'aytu sallam yansarifu an yamini, mafi lokuta sallam ina ganin sai yana karkace ta ɓangaren dama. Wato akthar ɗin nan yana ta hagu kenan, amma mafi yawa ta dama. Mana ya ce al munafatu, ya ce yin ya kore, li'anna kulla wahidin minhuma qad ista'mala fihi sighatu af'al at-tafdhil. Yace kowa ya kore, amma sai dai sun zo da siga ta afdal, wato af'al at-tafdhil, wato afdalu kaza, mafi akthar shine mafi falala, ma ra'aitu akthara. To haka wannan wato abin da yafi gani kenan, wai ya nuna cewa kun shi falala, sallallahu alaihi wasallam ya fi aikatawa game da wannan. Qala an-Nawawi, Nawawi ya faɗa a cikin Sharh Sahih Muslim, mujallad na 5, shafi na 220, ya ce wa yujma'u bainahuma, zamu iya hada wannan hadisai guda biyu na Anas da hadisin Ibn Mas'ud, bi annahu sallam kana yaf'alu taratan hadha wa taratan hadha, shine ra'ayin Imam an-Nawawi. Fa akhbara kullu wahidin ko kullu minhuma bima i'taqada annahu akthar, sai ko wani daga cikin sai ba da bayani da abin da yake ganin cewa wannan shine Annabi sallam yafi aikatawa ko abin da yafi gani. Kaga wannan ya ba da labarin ilimin da ya sani. Amma ta sallam in je gida ta ba haka yake ba, ta idan ya tafiya ya bar gari Madina ta ba haka yake ba, yadda za mu ji bayani a wajen su malama. To amma dai abin da ka bar gani shi ka faɗa, to wannan abu ne mai kyau. Wa innama zakarahu aw karihahu Ibn Mas'ud an ya'taqida aw an yu'taqada wujubu al-insirafi an limin. Abin da yasa Ibn Mas'ud ya inkarin na yin daman, bacin ya san ana yin daman, saboda kada mutum ya ɗauka wajibi ne mutum in zai karkace ya karkace ta dama. Kaga ya kore na hagu kenan. To Ibn Mas'ud sai inkarin daman ma dan kada a ɗauka shine wajibi ko farilla. Qala al-Hafiz, Hafiz Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, mujallad shafi na 338, a ce wa yumkin an yujma bainahuma bi wajhin akhar. Bacin jam'in da Imam an-Nawawi yayi, Hafiz yake cewa yumkin za a iya hada shi ta wannan fuska, wa huwa an yuhmala, shine a ɗauki hadisin Ibn Mas'ud ala halati salati fil masjid, cewa hadisin Ibn Mas'ud me yake cewa? An sallam yana yawan karkacewa ta ɓangaren hagu. To sai a ce wannan hadisi da Ibn Mas'ud ya ba da labarin an sallam aikin da yake a cikin masallacinsa. Dan an sallam ya jiyo ta ɓangaren hagu yana kallon nan. Ban ba da misali, an sallam ya kabbara yana kallon alƙibla, gidansa yana ina? Gidansa na hagunsa. To in ya jo ta ɓangaren hagu ina zai kalla? Ɓangaren gidansa. Na ɓangaren gidansa. Yake saboda me? Li'anna hujjar sallam kanat min jihati al-yasari, saboda gidajen ko ɗakunan matikun sallam suna ɓangaren hagunsa, sai kalli ɓangaren ina? Gidansa, ɗakunan matikunsa. Wa yuhmal hadithu Anas, hadisin Anas da yake magana akan dama, ala ma siwa dhalika ka halin safar, shi kuma sai a ɗauke shi hukuncin wannan sallam yana yin karkace zuwa ga dama, wato lokacin da yake tafiya, halin tafiya ya bar gari, a lokacin ke kallon dama ko ke juya ta dama. Wallahu alam. Imamu Shaukani ya ce thumma idza ta'arada i'tiqad Ibn Mas'ud wa Anas rujjiha Ibn Mas'ud. Wato kaman tarjihin da ya kawo tarjihin Imam Nawawi, ya kawo tarjihin Imam Hafiz bin Hajar, bai da su ba, kuma sai kawo nasa. Yace to ai duk lokacin da aka samu magana ta sahabbai guda biyu, Anas bin Malik da Ibn Mas'ud, to ana fifita maganar Ibn Mas'ud. Saboda me? Li'annahu a'lam, saboda Ibn Mas'ud ya fi sanin ilimi a addini, wa asannu, ya fi shekaru, wa ajallu, ya fi shi daraja, wa akthar mulazamatan sallam, ya fi shi dadewa ta da maki sallam. Saboda shi muhajiri ne, shi kuma Anas balansari ne. Tun a Makka ya sama ya sallam, suna nan aka farlanta sallah, gwagwarmayar da aka yi a Makka yana nan aka yi, ya fi shi fahimta ma'aikata sallam da kuma mulazama ta sa. Da cewa kuma Anas wane ne shi? Khadimu Rasul sallam, mai masa hidima. Ka san mai hidima kullum yana nan. Eh, in dai kana hidima mai gidanka yana nan, kai ka tafi wani waje, ta baka hidima ba kenan. Wa aqrabu ila muwafiqihi fi salah. Sannan shi kuma wato Ibn Mas'ud ya fi gane Wato mawqifin Annabi sallam a cikin sallah ya fi kusantuwa da shi min Anas, game da Anas. Wa bi anna fi isnadihi wa fi isnadi Anas hadith Anas man tukallima fihi wa huwa Suddi. Yace a cikin hadisin Anas akwai mutumin da aka yi magana akan sa, shine Suddi. To amma Imam Muslim ya rawaito masa, wannan bai sa hadisin ya samu matsala ba. Wa bi anna hadith Ibn Mas'ud muttafaqun alayh. Kaga hadisin Ibn Mas'ud muttafaqun alayh da Bukhari da Muslim da Ahmad da Ibn Majah da Tirmidhi, banda Tirmidhi, da Nasa'i illa Tirmidhi, da Abu Dawud. Wa bi anna riwayat Ibn Mas'ud tuwafiqu zahir al-hal. Sannan kuma riwayat Ibn Mas'ud ta dace da hakikanin zahirin rayuwar Ma'aikin sallam wanda idan yana gari, li'anna hujjatan sallam kanat ala jihati yasari. Kaga cewa sai ɗauko maganar Hafiz bin Hajar yasa cewa ya kasance idan ya karkace ɓangaren hagu, saboda gidansa yana kusa da ɓangaren hagu, ya san sai karkace zuwa gidansa, kama ta kaddama, kamar da bayani ya gabata. Qala, ya ce, thumma zahara li, san daga baya zai Imamu Shaukani bacin ya yi bincike ya faɗi wannan matsala, sai kuma ya sake bincike. Yasa ake so malami kullum ya zama na cikin bincike ko da yaushe. Ilimi baya tsayawa nan. Kuskure ne babban mutum ya ce ai ya zo ya gama da kaza shikenan. Lalle ka ci gaba. To Imamu Shaukani ce thumma zahara li annahu yumkin aljam'u bayna alhadithain bi wajhin akhar. Za iya hada wannan hadisai guda biyu ta wata fuskar daban. Wa huwa anna man qala, kaga mutumin da ya ce kana akthar sirafi an yasarihi, wato sallam yana yawaita karkace ta ɓangaren hagu, shine Ibn Mas'ud, nazara ila hay'atihi fi halati salah, ya duba ne zuwa ga hay'ar ma'ayin sallah lokacin da ke cikin sallah. Wa man qala, kaga wanda ya ce kuma kana aktharun sirafi an yaminihi, an sallam yana yawan karkacewa ta ɓangaren dama, kaga Anas ibn Malik kenan, nazara ila hay'atihi fi hali istiqalatihi ko istiqbalihi alqawm, ya kalli yana sallam idan yana fuskantar mutane a cikin masallaci, ba'da salami, bacin ya sallame, mina sala, daga sallah. Fa ala hadha, a bisa wannan, la yaqtasu al-insirafu bi jihatin muayyana. A shekarkacewar ba a buƙatar a yi duba a zuwa wata jiha banda wata jiha. Kawai zaka iya yi a bisa tsarin ka yadda ka gani. Sallam yana yi ba tare da wata hujja ba ko wani dalili. Wa man qala min ulama, kaga wanda kuma suka faɗa cikin malamai, yustahabbu al-insirafu ila jihati, ya halatta mutum ya karkata zuwa ga wani ɓangare, ya ce me, ila jihati hajatihi, zuwa ta buƙatarsa. Kamar liman da ya kalli gabas da ya sallami assalamu alaikum wa rahmatullah. To kan a tayar liman yana so ya wani magana, ko ladan ko na'ibi ko na abu dai wani mutumin sa, kuma ya ga inda yake a ɓangaren dama ke ko ɓangaren hagu. So haka in yi sallame sai ya karkato ta ɓangaren yadda suka faɗa cewa suka yi ila jihati hajati, in ya waiwayo ta wajen sai ya gan shi, to za mu haɗu idan an jima, alaga misali, so da buƙatarsa. Lakin qalu, sai suka ce idza stawat aljihatan fi haqqihi falyaminu afdal. Yace to amma idan limai kasance ba shi da wata buƙata, baya buƙatar mutumin da yake dama ko hagu ya musu magana ko ya kalle su, kamar ana sallah liman ya dinga jin wayawan tana motsi, alaga misali, tana ƙara. Tabbas mutumin da yake ya bar wayarsa a kunne, ban san zuciyarsa ba, amma idan ya san girman sallah, darajar sallah, ba zai bar waya a kunne ba. To za ka ga in za ka je gidan shugaban ƙasa za ka gane shi, akwai inda ake ajiye waya, sai an duba a caccaje ku, ba a so waya ta ringi ta buga kana wajen shugaban ƙasa. Wajen gwamna ne ban sani ba, amma haka muka ji labari za ka kawo mai disturbances. To a cikin sallah sai ka bari ka kawo disturbances a cikin sallah? Ka je ganawa ta musamman, ganawa da babu wata irin ganawa irin ta mai daraja da kima, ita ce sallah, za a gana da Ubangiji. Sannan na biyu, shi kansa mai wayar ya kauda, an kauda hankalinsa, an tafi da hankalinsa. Sannan ga hankalin mamu, bugu da ƙari ga liman. Liman yana cin yayin nutsu cikin khushu'i, malamin tsoron Allah, sai gida, shikenan sai ka ja hankalin liman ma. Liman da mamu, wani na nan yana tsaki, ya ce kaga wani jahili can, ya ce kaga wani can ga shi. To a hakikanin gaskiya mutumin da zo sallah bai kashe waya ba, akwai matsala, akwai matsala. Allah ya shirye shi.
Wani sa'in sai ka ga liman, ni ma kana zan ji kamar in na jiyo zan magana, sai dai na haƙura na fasa. Ta yi bai sani ba, ta yi kuskure. To wani in ka ba da shi ba daɗi, sau na kusa da shi ya san da shi ake, ka ba da shi kenan. Ka ba da shi. To kuma ka ba da mutum cikin jama'a ba daɗi. Wani mai kun ya ɗauki wa'azin sai ya ƙi ɗaukan wa'azin. Wani liman ne shi ma aka ce ya hau mimbar yana faɗa akan masu waya. Yana faɗa akan waya. To yana da ɗalibai marasa ji. Kawai sai wani ɗaliban sai kunna wayarsa ya bugo malam. Sai shi ma wayarsa ta yi magana. To haka an yi baya ba kenan. Mai kun ɗaliban su kare malam su rufa masa asiri su. Wato shi ma yana faɗa mu ga ya ake, ya kula ko bai kula ba. To lallai mutum ya kula da wannan. Shi ne yake cewa idan ya kasance liman baya da buƙata dama da hagu, wato istawat aljihatan, duk ɓangaren guda biyu dama da hagu sun masa daidai, ba inda ke buƙata. To tunda baka buƙatar kallowa ta ko ina, to ya zaka kenan? Tana aka kalla sai ya ce fal yaminu afdalu, to mutum sai zaɓi dama ya fi falala. Saboda me? Limumil ahadith al musarrahati bi fadli at-tayammum. Saboda sai da suka bayani akan lallai mutum ya dinga amfani da dama da falalar dama abu ne mai alkhairi. Kamar hadisin na Aisha sallam ya kasance yuhibbu tayammuna fi shu'uni kulliha, ya sa amfani da dama ko da yaushe. Fi tarjulihi, wani taje kansa. Ka san wani inda ya taje kai ya taje nan, sai ba hagu shi ma ya taje nan, nan dama yayi nan hagu yayi, to duk dama su. Wa fi tana'ulihi, wani sa takalmi, za ka sa takalmin ka irin takalmin nan sai ka sa dan yatsa, dama ya shiga, hagu da dama duk dama ya sa. To amma takalmin da yake sandalle akwai madauri, sai ka zirge shi, to ga wannan dole hannu biyu ne za su. Shigarsa masallaci da dama, sallam. Cin abincinsa da dama, sallam. Yuhibbu tayammuna, yana son amfani da dama, sallam. To haka idan ya kasance liman kana karkatowa ta dama bayan sallah ba dan wajibi ba ne, dan kawai san dama, to haka wannan mutum ya dace da sunna insha Allah, Allah zai bashi lada. Innamal a'malu binniyat. Malaka qala Ibn Munir yake faɗa, Hafiz bin Hajar ya wato maganar sa a cikin Fathul Bari, mujallali na 3 shafi na 338, yake fihi anna al mandubat qad tanqalibu makruhat. Babban magana. Yace ayyuka wanda suke mandubat ne wanda kwadaitas da aikata su za su iya zama ababen ki. Idza rufi'at an rutbatiha, muddin mai aikin nan ya daga darajarsa, darajar da aka bari a abin kwadaitaswa mustahabi sunna mai da su farilla ko sunna ko wajibi. Wato na ga ce maka wannan abin mubahi ne, ba shi a mubahinsa, sunna ce batta a sunnarta, kada ka ƙara ta zama mai wajibi. Har azumi, azal litin da Alhamis, azumin ayyamul bid, qiyamul layli, sallolin da suke ba farillai ba, kar ka mai da su wajibai gare ka. Sallar walaha, kullun sallar walaha tun da yake ka nuna fifiko da bambanci, wannan farilla ce, wannan kuma me sunna ce. To idan mutum ya ɗauki sunna ya mai ita wajiba, to ya zama wato abin ƙi, mutum zai fada inda ba a so fada. To hadisin addinin Allah sauƙi gare shi, dinullahi yusr, sauƙi gare shi. Inda za a maida wannan sunnonin su zama farillai wajibai, da ba wanda zai iya. Kamar hadisin nan, mutane uku suka shiga gidan Ma'aikin sallam, suka tambayi matekunsa. Lokacin ba ana mutane shiga gidan Ma'aikin sallam, daga baya aka hana, sai mutum ya nemi izini. Kama kar ka bar gidanka gidan kowa, yara da manya da samarin unguwa suna shiga suna ganin yaka. Wannan mutum baya da tsari kenan, bai san kansa ba. Lallai mutum ya kula da gidansa, kai har gidan baban mutum ma. In kana da addini, kar ka bar kowane gardi, kowane ƙato ya shigo ya ga babanka, subhanallah, ya ga kannanka, ba tsari. Duk wanda zai iya auren su bai kamata ya gansu da kayan gida ba. Yasa ga mutanen masu ki an sa ba a shiga sai da izini. Ba karatun gare su ba, kawai kishin, ba a shiga sai da izini, sai da sallama, sai da izini. To gwara ma sai da izinin ya fi daɗi. To dan kace sai da sallama, mutum sai sallama ya shigo. To amma kace sai da izini, sai an baka izini. To wayannan bayan Allah suka shiga gidan Ma'aikin sallam, suka tambaye su, ya Ma'aikin sallam yake ibadarsa? Suce ya kasance Yana azumi malam kan bai sha ruwa ba. Ya kan ce na ƙiyamul laili kan ba zai bacci bai baccin dare ba. Suka ce shi ma kenan da Allah gafarta masa abin da ya da abin da zai yi, ballantana mu. Dan ya ce to shi daga yau ya dinga azumi kenan bai sha ruwa ba. Ɗaya ce ya dinga ƙiyamul laili ba zai bacci da dare ba, ko rantsa ba zai ba. Ɗaya kuma da ga duk sun kakkama guraren sai ce to shi ko ba zai aure ba ma. Eh, ba shi ba aure. An sallama ji labarin su ya haka minbari ya ce ma bal aqwamin, ya labarin mutanen da suka ce kaza da kaza. Ya ce sani fa ni ina sallar dare ina bacci na sallallahu. A wata ruwayar yana baccinsa farkon dare ya tashi tsakiyar dare, ko ya bacci farkon dare tsakiyar da tashi ƙarshen dare sallallahu alaihi wasallam. Ko ma ya ƙi tashin gaba ki ɗaya baccinsa ya more baccinsa. Idan a nuna mana cewa ba wajibi ba ne. To shi wasu malamai suka ce ƙiyamul layl ta ba zama wajibi a kansa. To da shi ne yake ƙiyamul layl har kafarsa take tsatsagewa, amma duk da haka yana bacci sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana azumi yana shan ruwa. Yana jera kwana 3 bai sha ruwa ba sallallahu. Amma in tashi zai sha ruwa kuma sai ce da sahabbansa yau da abinci, ya ce da matekunsa yau da abinci, shi akwai abinci. Ya ce to da na ne yayin azumi, ya kama masa abincin shi sallallahu alaihi wasallam. In ya zo kuma akwai abinci yau da safe, yau ba abinci. Ka wato annabin Allah da banki matekunsa da banki da wani suke. Da mu ne a nan ka tambayi matarka yau akwai abinci, sai da ce mai gida ka kawo ne. A har zaka aka bata maka rai, tabbas baka kawo ba. Amma ce yau da abinci suka ce akwai, ya ce da ya ne azumi sai aka masa ya ci. Babu, ya ce to zai azumi, ya fara azuminsa. To haka ba a so mutum ya ɗauki abu gaba ki ɗaya. Ya ce wa a tazawwajin nisa, ina aure. Kada mutum ya zauna shekaru bai aure ba. Inda dama a yi, tabbas abubuwa sun yi tsauri, sun yi tsauri. Samun na kirkin daban, da kyar ake samu. Ga kayan abubuwan da ake haɗa na bidiyoyi sun yawa. Ga kuɗi ya yi kaɗan, ya yi ƙaranci, kan ka samu gida ka gina ko gidan haya da wahala. Mutum ya ƙoƙari ya dinga roƙon Allah, Allah ba shi ikon samun tahsin, ya hassane kansa, ya katangance kansa gaba da fitina. Tabbas aure wato tahsin ne, katanga ce. Idan ɗaya bata isa ba ƙaro ta biyu, ta biyu bata isa ba ƙaro ta uku, haka har ta huɗu. In ta hudun bata isa ba, ka zo sai mun baka hanyar da zaka je can wannan garin, ka je ka ɗauko baiwa ka so ka kawo. Amma mutum ya dinga addu'a, sai da addu'a. Wallahi Allah ba shi ta gari, Allah ya sa aurensa zama alkhairi gare shi duniya da lahira, ya ba shi zuriya tayyiba. Sai kana addu'a musbaqan tun kafin lokacin. Sallama yana aure. Yasa mu ba ma tabattul. Mai tabattul? Mutum ya ce ba zai aure ba. Shine priesthood. Priest ba sa aure. Malaman coci duniya ba sa aure. So sun ba da kansu ga Allah gaba ki ɗaya. Ariya wasu yadda Annabi Isa shi ma bai aure, su ma ba su yi aure ba. Shine tabattul. To saboda haka lallai mutum ya kula da wannan sunna, ana so mutum ya aikata amma ya bata matsayinta. Malam ya ce lallai abin da yake mandubat za su iya tsalkiya su zama abin ababen ki ne. Yace li'anna tayamuna mustahabbun fi kulli shay. Yace kaga amfani da dama ana son sa a kowane abu. Lakin lamma khashiya Ibn Mas'ud an ya'taqidu wujubahu, amma yayin da amfani da daman nan Abdullahi da Mas'ud ke ganin cewa wanda su ɗauka amfani da daman nan ya zama wajibi, ashara ila karahati, sai nuni zuwa cewa ai daman ma ba a so ma ai. Alga misali, kan mutum ya ɗauki hadisi sallam, hadisi na Aisha, an suna kasance yana son amfani da dama ko da yaushe. To sai mutum ya ɗauka idan baka yi da dama ba ka yi zunubi. Idan ga faɗa waje kai da hagu kaza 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 nawa bai wajibi kai da dama, to faɗin sa wajibi yayi abin da ba su. Sai sa Ibn Mas'ud yake cewa an sallam ma yafi tagu dan ya kautar da wannan zato da mutane suke. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya faɗa a cikin Sunan, mujallad nabi shafi na 99 zuwa 100, ba da an saka hadith Hilb, bacin ya kawo hadisin Hilb, wa alaihi al'amal, da ya ce akan sa bayani yake. Daga cikin fa'ida na Sunan Tirmidhi, wannan bayanan da Tirmidhi yake kawo kamar wannan maganarsa, ya ce wa alaihi al'amal, a bisa wannan hadisi malamai suka tafi suke aiki akai inda ahli ilm. Qala, ya ce wa yarwa an Ali radiyallahu anhu, sannan arwato wajen Sayyidina Ali, Allah ya da gare shi, annahu qala, ya ce in kanat hajatuhu an yaminihi akhadha an yamini. Asalin ya kasance idan yana da buƙata a ɓangaren dama sai ya karkace ta ɓangaren dama.
Wa kan hajatu an yasari akhadha an yasari, idan kuma buƙatarsa ta ɓangaren hagu, a nan buƙatar suke sai kalli ɓangaren hagu. To Imam Ash-Shawkani rahimahullah da zai tashi magana sai fifita maganar Ibn Mas'ud akan maganar Anas, cewa hadisin Ibn Mas'ud muttafaqun alayhi, sai Ibn Mas'ud shine asannu wa ajallu wa a'lamu wa akthar mulazamatan min sallam, cewa ya fi fala, ya fi ilimi, ya fi dadewa da sallam, ya fi sallama sallam, ko muttafaqun alayhi, ya fifita shi akan hadisin Anas. Amma da ƙarshe kun ji kuma da abin da ya canza, ya kawo magana Tirmidhi, kai ka ce ya sauko daga cikin wannan ra'ayin nasa ya koma ra'ayin wato wa'annan bayin malamai, kuma shine abin da ake so. Idan mutum ya ba da fatawa ya ga mafi alkhairin ta, lallai ya karkace zuwa ga wata mafi alkhairi insha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan babi wanda ke magana akan lallai liman zai iya karkacewa dama ko hagu a cikin sallah, kuma yana da iko ya zaɓi abin da yake so inda wata buƙata, in ba buƙata an bi so da dama. Allah ka samu dace. Babi na gaba, babu lufil imami bir rijali qalilan li yakhruja man salla ma'ahu min nisa. Babin da yake magana akan cewa ya halatta liman ya dan zauna a masallaci kaɗan a majalisinsa inda ya salla, ya zauna da mazaje su dan tattauna ta yiwu, ko ya zauna dai haka kawai ko da ba tattauna ba, dan ya jira wasu jama'u mata su fita. A masallacin da yake akwai mata kenan. A masallacin da yake idan an zauna za a samu cakuɗe ɗaya maza da mata, to lalle liman ana so ya ba da wannan suna. Idan liman ya zauna, ma Musa ya zauna. Amma idan liman ya fita, kaga kowa fita zai yi bashi. To amma idan liman ya zauna, sai a ɗauka cewa zai ba da wata nasiha, zai wani bayani, kamar ya sallam ta yi wahayi zai zo masa a ji sabon bayani na addini, sai kowa ya zauna. Dan mata su gama fita, kada maza su bi su su buge su, musamman da dare sallar isha ko sallar magariba ko sallar asuba, ba ka ganin wani. Misaci ma sallam babu bambanci tsakanin, suna kallon bayan sahabbai, suna ganin bayan su. Sannan wajen nasu din za a yi shuwa ta wajen su inda ba sa nan, hanya ce, akwai ƙofa ta baya. To lallai liman ya duba irin wannan, in masallacinsa akwai hadari, dan a samu mata su fita lafiya kalau. Malam sai kan hadisin Ummu Salma, Allah ya kare da a gare ta, qala tace kana so sallam idza sallama qama an-nisa, manzo ya kasance idan ya sallama sai mata su tashi, hina yaqdi taslimahu, bacin ya idar da sallamarsa, wa huwa yamkuthu fi makanihi yasiran. A sallam yana zama a inda ya zauna ya salla zama dan kadan, baya dadewa, qabla an yaquma, kafin ya tashi. Qalat, sai ta ce, nara wallahu a'lam, ya ce muna gani muna zato, Allah shine mafi sani, anna zalika kana likai yansarifa an-nisa'u qabla an yudrikahunna ar-rijal. Yace tayi mata su ake mata su fita ne dan kada maza su riske su ko su tarar da su suna shirin fita, a samu cakuɗe ne yaƙin. Kaga wannan hadisi ya wannan magana akan cewa lallai kada mu yi aikin da za mu samu cakuɗuwa maza da mata, ko da abin ya zama lalura ce kamar asibiti ko masallaci, ya zama dole sai an yi irin wannan, to lallai a san mata a ba su haƙƙinsu. Kada a bar maza su danne mata, kuma maza su taɓa mata, ko mata su taɓa maza, duk wannan bai halatta ba. Wannan hadisi ma ce rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal 6, shafi 196. Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 837, 849 da 870. Haka Abu Dawud ya rawaito shi da Ibn Majah da Abu Ya'la a cikin Musnad ɗinsa. Haka Ibn Khuzaimah ya rawaito shi da Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra da kuma Ma'rifatu Sunan wal Athar, duk ya zo wannan littafi a cikin wannan hadisi. Hadisi ne wato sahihi ingantacce, ba shi da matsala. Imam Shawkani ce al-hadithu fi annahu yustahabbu lil imami mura'ati ahwali al-ma'mumin, wato mustahabi liman ya dinga kula da halayyar mamu. Wannan mai bayani akan sa tun lokacin da aka yi magana akan liman zai iya dadewa a ruku'u. Alga misali liman yayi kabbara zuwa ruku'u, Allahu akbar, sai ji an shigo. To daga cikin kuskuren da muke mu kuma, idan na shigo a makare sai ne rufe ƙofa da ƙarfi gurum ne kabar Allahu akbar, wai liman ya san na zo ya jira ni. To ga wannan shi kuma an shiga wani abu daban. Kada mutum ya nuni ga liman ya ishara cewa gashi na zo, liman jira ni. To da ba dole ban liman ya jira ka, amma liman in yayi daga cikin hikima ce, hikimarsa da kuma saninsa da hakkin mutane, babu zai iya yi. To amma idan aka ba da dama, wani sa'in akwai mutanen da ba sa so shigo cikin masallaci sai sun ji an kusan ruku'u, su zo a gigice a guje, Allahu Akbar, Allahu akbar, sun fi samun nishadi.
Sun fi samun nishaɗi. To haka wannan kada a ba da dama. Kawai dan liman ya dinga yin ruku'u, shi kuma wanda ya daɗe yana ruku'u ba, har sai liman ya jira an gama shigowa. Shi wani tuntun yake jira liman ya gaggawa yake, liman ka gama, ina da haja, ina da buƙata. To liman duk zai haɗa guda biyu ya gani, sannan ya duba abin da ya fi dacewa. Idan ya kasance direban mota, ka shiga kiyakiya bus, irin bus ɗin nan, ko mai adaidaita sahu ɗan rigima, kawai kuna tafiya haka fu sai juya da kai haka baka sani ba. Shi yake da dama ya haka, balantana liman na sallah. To haka liman ya da dama ya abun da ke akwai maslaha ga mamu. Wal ihtiyat fi ijtinabi ma qad yaqdi ila al mahdhur. Sannan kuma da kiyayewa duk abin da zai iya jawo mutum ya fada cikin abin da ba a so. Wa ijtinabi mawaqi' at-tuhum, da kaucewa duk gurin da yake za a samu tuhuma. Wannan tuhumar ammatan, duk inda mutum zai je akwai tuhuma a wajen kada ya je. Ana raba kuɗi, ana sharholiya ta duniya, ana saban Allah, ko mutanen wajen ba su dace a ganka da su ba, wajen tuhuma mutum ya kauce wannan. Wa karaha, da abin ki, duk a inda mutanen kirki ba sa so ko abin ba a so aikata, mutum ya kauce masa. Wa mukhalat rijal nisa, da kuma cakuɗe ɗaya tsakanin maza da mata, fi turuqati, hanyoyi, fadlan an al-buyut. Yace ballantana ma a ce a gidaje. Lallai a kula da wannan, kada mutum ya jawo irin wannan matsala. Malam ce muqtada ta'lil al-madhkur anna al-ma'mumina idza kanu rijalan, ya ce kaga hujjar da aka kawo dan wato sallam yana zama lokaci kalilan dan mata su tashi, shine ta'lil din, dalilin da jawo yake haka. Yace annal ma'mum, kaga mamu, idza kanu rijalan faqat, in ya kasance maza ne kawai, la yustahabbu hadha al-muks, kaga ba a so ba liman ba sai ya zauna ba. Wato addu'o'in bayan sallah mutum zai iya yana tafiya, ba dole ba ne sai ka zauna kayi. In ka sallame za ka tashi. Fa idza faragta fansab, wani suka ce qa'iman, idza ya ce wa ila rabbika farghab, ka nemi falla Ubangijinka. Tafi ka daki ƙasa, tafi ka sa jari, ka samu arzikin Ubangiji. To amma idan ya kasance mutum da wata buƙata a masallaci, zai karatu, zai muraja'a, zai nafilfili, wannan ya rage nashi. Amma in ba haka ba, mutum ya fita din babu laifi. Ma ce wa alaihi, a bisa wannan bayani, hamala Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin Mughni, mujalladi na 3, shafin 254 zuwa 55, ya ɗauki hadisi na Aisha annahu sallam kana idza sallama la yaq'udu illa qadra ma yaqul Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Nana Aisha take cewa alayhi sallam idan ya sallama, gwargwadon yadda ke zama bayan ya sallama, faɗin sa Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, ta yi ƙara Allahumma la mani lima a'tait. To wannan dadewar kawai shine zai ya gama sai ta yi sallah. Ma ce al-hadith al-mutaqaddim, hadith ne gabata. Wa qad taqaddama al-kalamu fi dhalika, bayani a game da wannan ya riga ya gabata. Wa fil hadith annahu la ba'sa bi huduri nisa'i al-jama'a fil masjid. Yace babu laifi mata su zo masallaci, sallah asuba, sallah azhar, la'asar, magriba, isha, in akwai inda ce sallah babu laifi to su sallah. Amma kuma salatuhunna fi buyutin afdal wa khair, sallan mata a gidajensu yafi alkhairi, yafi falala. To amma sallam la tamna'u ima Allah masajid Allah, kada ku hana wato bayan Allah mata zuwa ɗakin Allah, a bar su zo su sallah. Lokacin sallam ya faku, Nana Aisha ta ga yadda mata suke fitowa da wani yanayi, bai fi shekara 30, 40 ba, 20, ta faɗa wannan hadisi. Ta ce da sallam zai dawo ya ga yadda mata suke fitowa a yanzu, da ya hana su zuwa sallah. To matan da bai hana bai kamata a hana ba a yanzu. Ta wata shiga suke ta daban a wancan zamanin ma kenan na sahabbai, bal ka ce a wannan zamani namu. To inda da fitina ta zauna, to ne kasance zuwa ɗakin Allah aka hana zuwa, za a so a hana mata su fita. Sura minti 3 na. To me za ka ce kuma ga zuwa gurin da ke ba masallaci ba? Masallaci akwai nasi kada a hana su, amma duk wani guri bayan da aka ce a bar su tafi zuwa gidan biki da suna. Yanzu wata mata in baka banta je biki ko suna, tuni za a raba aure, sai ka je sunansa a wajen alkali, gasan maci ya zo. Me laifinsa? Ai ya hana matarsa zuwa suna ko biki. Bacin ko na alkhairi ne akan ta fita ta kwaso muku zunubai, ta yi abin da zai bata aurenku da daraja aure, ko ta je ta ga abin da zai zama tsatsa, wato kaska a cikin zuciyarta, ya zama fitina a cikin zuciyarta, ta ga wanda ya fi mijinta.
Shedan ne yayi kwalliya ya zo da wannan safa, ya zama har abada ta dinga ganin darajar mijinta. Kaga wannan da bata fita ba, da bata ga wannan al'amari. To lallai mazaje su kula da matekunsu, mazaje su kula da 'ya'yansu. Dai kasance sallah ma ana magana a kai, na sallam zai gaza da ya hana. To zai kasance masallacin da ba a zuwa a yi sallah, ina suke zuwa matan? Gidan biki, gidan rere. Inda aka ce su zo din kada a hana su, ba shi suke zuwa ba, sai inda kuma ba a su. To Allah gyara mana wannan hali. Mana ce qawlu, faɗin sa, fanara bi dhammil nun, ko fatura ko fanura, bi ma'ana ai nadhunnu, muna zato. To wannan shine bayani game da wannan hadisi insha Allah. Sati mai zuwa za mu yi magana akan tasbihi da ake bayan sallah, da amfani da hannu wajen tasbihi, da kuma hukuncin amfani da dutse ko tsakunkwani wajen tasbihi, da kuma magana akan amfani da carbi, shin ya halatta ko bai halatta ba, shin sunna ce mutum amfani da carbi, shin akwai carbi a zamanin ma'aikin sallam ko babu? To idan mutum babu, da me ya kamata mutum ya yi? Insha Allah za mu yi wannan sati mai zuwa insha Allah. Inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi. Alaikum salam. Barakallahu fi.